Ya kamata in social media su sani they are not helping matters. Duk yan uwan juna ne. In ka zagi wani yau, gobe kuma kun haɗu. Yanzu typical misali da ya shigo ko yau ga shi ɗan Legacy is my deputy. Kuma dama dai mun gode Allah, ba mu taɓa saɓani ba, mu taɓa cin ba mu taɓa ba mu taɓa duk wata biyayya tun ina PPS yake bani ita. Kuma where he goes wrong, nakan kira in ce a'a, ba haka ba ne. Yana da shawara, cikin ladabi, cikin biyayya, yana zuwa gaya min. So I believe duk yan social media ɗinsa a da, in an samu wani ya faɗi wata magana ba daidai ba ko, to yau ga mun ɗinki, ni ne number one, shi ne number one. Na tabbata dan social media zai da na sani. Yanzu a ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya bawa takarar ta House of Rep, na ga clip ɗin ɗaya daga ciki yana cewa wai in yafe mishi, in yi me, in yi menene. Ya ce ya yi min abubuwa da ya kasa bacci sai da ya kwalla. I just laugh it up, saboda ni da ba taɓa kullatar ba. To yanzu kun ga abin da ya faru da dai abin da ya faru yanzu ko. So we must learn to forgive one another. We must learn to forget events and move forward. So social media, da Allah a daina hating the polity. Wannan ya yi kaza, wannan ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza.